Na 'yar shekara 2, wannan mahaifiyata ta ita ma ta rasu. Ruqayya matar Annabi Zakariya, babar Annabi Yahaya alaihi salatu wasalam. Sai ta zo, sai ta ga yarinya a gidan, sai ta ɗauke ta. Da ta ɗauki wannan yarinya ta tafi da ita, sai ga Zakariya, "Ruqayya, wannan yarinyar wace ce?" Ta ce, "Ya Zakariya, ‘'yar gidan Hannatu ce, ‘'yar uwata, na ɗauko ta don rene ta, ba uwa ba uba." Sai ce, "To tsaya ki ji, ciyar da wannan yarinya da shayar da ita da renanta ni Zakariya ni zan yi." Shi sa Ƙur'ani Allah ya gaya mana munasabar Zakariya da Maryam, wa ire ne ta? Annabi Zakariya. Wa kafalaha Zakariya, wannan ire ni Maryam Allahu ice shine Zakariya. Da ta samu shekara 4 Maryam, Annabi Zakariya yana mamakin Maryam. Shekara 4 in dare sai ta ɗau buta, sai ta fita waje, ta je ta tsarki, ta yi alwala, ta shiga Baitul Maqdisi, ta ta ibada. Idan ya fito tsakiyar dare kamar 3n dare, sai in lalubi Maryam a gidan gaba ɗaya sai ya rasa. Da ya je ya buɗe mihrabi, haraban masallacin, sai ya hango mutum a tsakiya shi kaɗai. Idan ya leƙa sai ya ga mala'iku sun jeru, ga Maryam tana ibada, tana 'yar shekara 4. Sai ce, "A'a, wannan wace irin yarinya ce, 'yar shekara 4 tana ibadar da maza suna can suna ta gumurzu da bacci, amma tana ƙarama ta duƙufa a gaban Allah a masallacin da duk duniya ba kamar sa?" Maryam wannan ta zama al'adarta, dare, rana, safiya da yamma, in za ta yi abu sai mala'iku Allah ya sa su taya ta. Maryam alaihi salam, yana daga cikin abubuwan mamaki na Maryam, inda ake ɗebo ruwa daga nan Baitul Maqdisi izuwa inda za a ɗebo a kawo shi zai daga nan zuwa Wudil. Amma a cikin dare ɗaya Maryam alaihi salam sai ta je ta ɗebo wannan ruwa a cikin daren, sai ta sawu 40 daga nan zuwa Wudil a dare ɗaya. Kaga ku yaya, ko mai mota ne sawu 40 in an gan shi aika a sake kallonsa. To da yake tafiya ce ta mala'iku, da ta taka sai a kai ta, tana taɓa bokiti ko daro ko masaki, sai ta ga an ɗauko ta da bokitin an kata Baitul Maqdis. Haka ta rinƙai, sai a wayi gari kowane gida an zuba musu ruwa, a rasa wa yake zubawa, ashe Maryam ce. Rannan Bani Isra'ila da Yahuda suka fito su kawo kan katangu su laɓe su ga wa ike wannan hidima. Sai a ga Maryam tana 'yar shekara 4 zuwa 5 ta ɗauko masakin ruwa ta zo ta zuba a wannan, duk maƙotan sai ta shayar da su ruwa a cikin wannan daren. Sai a gano Maryam ce. Da ta shekara 7 Maryam alaihi salam, sai ya zama a wannan shekaru 7 abincin duniya ba ta ci. In kaga ta ci abinci, daga sarki Allahu abun ya zo mata. A duniya dai a ce wani ya abincin ta ci, ba ta ci. Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam shi ke tsince-tsincen abinci a aljanna, ya ciro kayan fawakiha, abubuwan marmari iri-iri, kala-kala, sai zo ka him itara mata a cikin mihrabil masjidil aqsa, a masallacin Baitul Maqdis. To Zakariya ya ga ita wannan yarinya ƙarama ce, wa'annan kayan abinci ba shi ya bata ba, ciyar da ita kuma shayar da ita renanta Annabi Zakariya ne. To wannan sai yake ba shi mamaki, sai zo ya tambayi masu zama a bakin masallacin, Yahudawa da Nasara, sai yake ce musu, "Wai shin menene ike kawo wannan yarinya wannan kayan abinci?" Aka rasa menene ike kawo. Da Allah ɗan yi shiru kaɗan, a rinka ɗan shiru kaɗan, da Allah, da Allah a rinka shiru. Saboda haka me yake kawo mata wannan kayan abinci? Sai aka gano abin da yake kawo mata kayan abincin nan babu shi. Wannan ta sa mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam wani zuwa da zai Maryam, sai ta ga fuka-fikinsa ɗaya ya rufe Baitul Maqdisi, ɗaya kuma ina cikin masallacin Baitul Maqdisi. Ta ga gu ya cika a tsakiyar fiffikensa, sai ta ga ana tunkuɗo ruman da tufa da dabino da ruwa na salsabilu, ƙorama ce a cikin aljanna. Maryam ta tuwo da sauri ta gaya Zakariya, Kan ta je a wannan tsakanin sai Allah imantar da ita. Ta zo ga ta ga Zakariya, ta rasa me za ta ce masa. Sai ta shiru ta dawo. Shi kuma a ransa yana tunanin yarinyar nan wa ake kawo mata kayan abinci. Sai zo ya tara ahalul kitabi, ya ce wai yarinyar nan wa ake kawo mata wannan kaya? Na ga na lokacin zafi sai in gan shi lokacin sanyi, na lokacin sanyi in gan shi lokacin zafi. Aka ce ya Zakariya, inda ka gani haka mu gani. Sai ce to da kai da kai na sanya ku CID, ku zama bala'i'a masu leƙen asirin yadda ake kawo Maryam wannan abinci. To Jibrilu ne, ba ganinsa za a yi ba. Ran nan dai aka ga sabuwar kawowa him. Zakariya ya gilma, sai ce da yaran, kai, wannan yarinya waye ka wannan? Suka ce ya Zakariya, wallahi ba mu gane ba. To sai ga Maryam ta fito tana tafiya, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani. Sai ce mata ya Maryamu anna laki haza? Maryam, wai wannan kayan abincin yaya kike samun sa, daga ina ake kawo miki? Qalat huwa, shi wannan abincin min indillah, daga wajen Allah ne. Inna Allah yarzuqu may yasha'u bi ghairi hisab. Ubangiji yana azurta wanda ya ga dama a cikin bayansa ba tare da an mai hisabi ba. A ce Allah ya ka azurta wane baka bai wane ba, kuma duk abin da Allah ya daidai ne, shi Allah baya kuskure. Annabi Zakariya jin wannan ice gaskiya ne, dama ina fama da rashin kuɗi da rashin kayan abinci. Sai ce to abin da za a yi, Maryam, in an kawo miki wannan daga Allah, ki ɗiba ki sa shi a cikin gida. Da an ka sai ta rungumi kayan abun marmari sai ta kai. Sai zama Annabi Zakariya dukkan makotansa gaba ɗaya yana ci da su da dabino da ruman da tufa, abinda baya ba su ruwan salsabilu. Amma nan duk makota sai a rarraba a bayar. Wa yake kawa? Maryam. Wa ya kawo mata? Jibrilu. Daga ina? Daga aljanna. Duk duniya ba a samun abincin aljanna sai gun Maryam alaihi salam. To Maryam ta samu shekara 9 a cikin rayuwarta. Shekara 9 nan da Maryam ta yi alaihi salam, ba ta san me ake nufi da al'ada ba. Namiji akan idan Maryam dutse ko bishiya take ganinsa, ita ba ta sha'awa. Gaba ɗaya aka cire mata sha'awar abin da ake kira ɗa namiji. Mazaje gaba ɗaya na duniyar zamanin sai aka cire musu sha'awar wannan mace ce Maryam. Kuma duk duniya a lokacin Allah bai ƙagi ya mai kyawun Maryam ba alaihi salam. Kyakkyawa ce, ka san matar Annabi Muhammadu ce, ba a nan duniya ba, a cikin aljanna. Ita kaɗai ce, an ce su biyu ne wanda Allah zai walima su a cikin aljanna tare da manzan Allah alaihi salatu wasalam, da Maryam da Asiya wacce ake mata laƙabi da matar Fir'auna ‘yar mazahimu. Wayannan guda biyun matan manzan Allah ne, ba su taɓa aure ba a rayuwarsu. To wannan ta sa Maryam rannan sai ta ga al'ada ta zo mata irin al'adar mata, sai ta ga wani jini ya feso ƙarƙashinta nan. Tana ganin jinin nan, kuma jinin sai ta ga bai taɓa rigarta ba, bai taɓa mayafinta ba, gashi ya goga amma ya ƙi kamawa. Wannan ta sa Maryam sai ta sami me? Sai ta samu auduga, aka ce wani farin yanki, sai ta gogo jinin gaba ɗaya. Sai ta ga ya fita gaba ɗaya daga ƙarƙashinta, sai ta jefar da shi ƙasa, sai ya zama farar kumfa tas. Sai ta ce ya lillahi ajaib, ya mamaki daga Allahu, jini ya koma farar kumfa. Sai ta ji an ce ya Maryam, jinin ya ɗauke miki a wannan awa da kika gan shi a ‘yan daƙiƙoƙi kaɗan, je kiki wanka mana. Maryam hankalinta ya tashi, ta ga babu jinin, ba alamarsa, a lokacin ya zo a lokacin ya ɗauki. Je ki tsarki. Sai ta ɗauki ruwa a masaki, ta yi gabas da Baitul Maqdis, ta gangara kwarin Baitul Maqdis. Tana gangarawa wannan waje, Maryam sai ta kafa rumfa. Tana kafa rumfa, ta ajiye masakin ruwan, ta ja doguwar rigarta, sai Jibril ilaɓe a bayan ɗakin. Ya Maryamu, kar ki sa hannu a cikin masakin, dawo ki ɗauki ƙoƙon da za ki ɗebi ruwan ki wanka. Maryam ta dawo, tana zuwa Baitul Maqdisi sai ta ɗauki ƙoƙo ta taho. Tana tafiya, tana tafiya, sai ta ji taƙas